Nan kuma in Allah ya yarda sai mun aje kwai a cikin gidan nan. Shine aka tawo ƙarfe 7:30, ki bar gidan uwa da uba da ki garzayo gidan yara, an zo a kallace musu ƙuruciya. Ai da surar da komai haka ya ganta ya ce yana so, kuma ya auro ta, kuma ta zame muku ciwon ido sai haƙuri. An zo sata amsa. A je a gaya wa duniya irin kirsa da na koya mata da kisisina. Aka zundumo uwar jaka za a yi yasa. Karfe 7:30 an taho, sai an ci kwalam da makulashe. Yan ragowar kazarta da aka kawo mata cikin dare tashuwar tsake, sai kin tsotsa kashi kin zubar, to tana shara. Da ɗan ragowar Five Alive, Allah ya fi ku.
A gaya tsohuwa da Allah ta ɗaga.
Idan kuma ta ƙara taɓa ki, ki tashi ki tauna mata mari, in ya so in mata wani makalifatu wa dumani na yanzu yanzu nan ganta a gadon asibiti ana sa mata jini. In ban da kaddara, me zace da gurgu? Mai ɗingishin kuɗi, me zace da gurgu? Miskini irin wannan. Inda ba dan Allah ya yi shi mai kuɗi ba, yana yanzu yana gindin harami yana neman maula. To dan Allah ya rufa mai asiri akwai 'yan canji, mu ma shi muka zo ci. Haka kawai ba gaira ba dalili, ya ta san kowa kin wanda ya rasa, wallahi ta fi ƙarfin a Najeriya, bare Afirka, sai dai ƙasar Dubai, ki ji in gaya miki.
Wallahi ban ji ba, da Allah a cewa mai dattin dan kwali da Allah ta ɗaga murya.
Darajarsa kawai kwalitin gidansa da kuma 'yan suturinsa da motocinsa. Shi isa kawai tunda ba sa shi zaki a gaba kirata ya ba. Saboda haka ki tashi mu tafi police station, za mu je mu rubuta statement. Duk abin da babu a gidan nan, daidai da ɗan kwalinki zuwa ɗan kunne zuwa sarƙar gwal ɗinki, hatta da remote ɗin TV ya ɓata a gidan nan, barauniya ce, sai ta biya. Mu tashi mu tafi, ki kwashi gwalagwalan ki duk ki kulle a cikin durowa. Daidai da remote ko ludayin mai ros ɗinta wallahi ya ɓata, wallahi sai kun biya. Ki taho mu tafi.
Ayya ayya, Allahu muke wa godiya, ayya Allah, ƙara mini san ƴar uwa, mai sona ni sansanin so samalu ne.
Ya wata ku gaida gida.
Nan da zuwa.
Ya dawo?
Eh.
Tun yaushe?
Tun da bakin sauran kusan awa ɗaya dawo.
To yanzu yana ina?
Ina sama kawai.
Dan Allah, dan Annabi ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah, dan Annabi ka yafe.
Na yafe miki. Amma abin da nake so ki gane, dukkanin matar da ta fita ba tare da izinin mijinta ba, mala'ikun Allah na tsine mata. Don haka ki kiyaye. Kin ji?
Ba zan sake ba. Wallahi dama wata ƙawata ce ta zo ta fige ni ɗazu, wai sai na raka ta gidan wani gida. Amma dan Allah da Annabi ka yi haƙuri, ba zan sake ba.
Ta fige. To na yafe miki. To, ki je ki buɗe min gida, yunwa nake ji. Ga jakata nan, ki ɗauka ki shiga da ita.
Likita, wannan ita ce mahaifiyata.
Barka dai.
Na gajiya.
Lafiya. Ya mai jiki kuma?
A jiki da sauƙi.
Allah sauke.
Amin amin. Ne ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
To Allah ya taimaka.
Ana bin ka'ida ko yadda aka ce a bashi magani?
Eh, duk lokacin da ya ce a bashi magani ana bashi.
Tun yaushe yake wannan baccin?
Eh, bai wani jima sosai ba.
Allah ya sauke.
Amin amin.
A ga wasu magungunan na tuwo masa da su. Allah ya sauke.
Amin.
Za a samu ruwa mai ɗan sanyi-sanyi sai a
Ko a tashe shi kuma
A ƙyale shi tunda dai ya riga ya samu bacci.
Kina ji? Sai a dinga bashi sau uku a rana. Ɗaya da rana, ɗaya da safe, ɗaya da daddare. To Allah ya sauke.
Amin.
Zan koma.
To Allah ya kiyaye.
Allah ya ƙara sauƙi.
Yanzu nan likita ya tafi.
Amma me yasa ba a tashi ba?
A'a, wai na ga kana
Saboda ka samu bacci ma ya ce a yi da a ƙyale ka. Allah dai ya sauke. Sannu.
Na gaji.
Sanaja.
Sannu. Ya jikin naka?
A sauƙi.
Sannu. Jiki ai yayi kyau. Alhamdulillah. Jiki yayi kyau, Allah ya ƙara lafiya. Kin ba shi maganin ne?
Ban ba shi ba, to gashi nan.
To alhamdulillah. Da me likitan ya ce a bashi?
Ruwan sanyi.
To ki dafa ruwa mai zafi ki bashi. Tunda ya ce da ruwan sanyi za a bashi, mu kuma mu canja. Da ruwan zafi za ki riƙa bashi ya sha.
Ban gane ba.
Shi zai taimaka mana ai yayi saurin wucewa.
Haba Umma, haba Umma, gaskiya ni na gaji da ɗaukan haƙƙi shikenan ni kullum kullum da wannan.
Ta lalacin gafara. Nawa yake? Waɗancan ma da suka fi shi ta'addanci muka wuce da su, ni dai na riga na gaya miki. Tunda Allah ya sa kina da ciki, to magana ta riga ta ƙare. Wannan babban jari da muka samu, tunda har Allah ya sa ya riga ya saka shi ya ai shi kenan. Ki tashi ki je ki tafasa ruwan zafi ki bashi. In Allah ya yarda na san wannan zai taimaka mana ya wuce. Ana ga gabas kina ga ƙura. Nawa yake?
Salamu alaikum. Musulmi ana sallama.
To Yahudawa, alaikum salam.
To na zo neman ɗan uwana ne.
Yana can kwance a asibiti magashiya.
Asibiti? Ke kuma shi ne kiran kika wani zake da ke yana asibiti?
Me kike so ta yi? Me kike so ta yi?
Sai ta bi shi.
Ta bi shi? Eh, ita kanta patient ce.
Okay.
Ba kya gani ne? Ko ba a kula ba? Mai juna biyu ce fa, kafar ta ɗaya a lahira ɗaya a duniya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Doctor. Yaya?
Sakamakon ba shi magunguna da ake ba bisa ka'ida. Ibrahim Allah ya karɓi ransa.
Ina iya raji'un haka nan.
Sai ku yi.
Me haka? So kike aibi babu? Wanda yake cikin ma so kike ya mutu? To sai mun ci gado. Saboda haka da Allah dan Annabi a tashi ka a hau har gitsa mana lafiyar yaro a ciki.
To ai ma muna magana gidan nan.
Wani irin gado kuma? Ai ya bar jinsi gashi. Ai ya riga ya gama aiki. Ya yi aika aika, ya yi muku tsiya. Allah ya sa rabon ɗa namiji ne. Samo surarsa a tashi a fita da Allah. Magada ba sa son ihu, magada ba sa son ihu, a fita. Da na zata kukan na gaske ne. Mamaci baya son kuka, kar ki saki ki zubar mai da hawaye. Kar ki saki ki zubar mai da hawaye. In ya faɗo miki a rai ki salati. Magana kenan, yanzu zan tafi a yo miki laya da rubutu saboda na san shi dan naci ne.
Kuna nan kalan?
Lafiya kalau wallahi.
Madalla.
Sannu sannu.
Ya ka je wajen Ladidi kuwa? Ha. Ba san ban gane ba. Me kake nufi? In ne maka zancen Ladidi sai ka kawo gida ka tsuke. Eh?
Gaskiya mama, ni ba na son Ladidi. Da dai za a haƙura a ba wannan magana ma duk da yafi wallahi.
Ba ka son Ladidi? To wa kake so?
Amma na daɗe ina gaya miki akwai yarinyar da muka haɗu da ita, Bilkisu. Yarinyar nan idan kika gani.
An Allah rufe min baki. Yarinyar nan yar mutunci, yar babban gida, kamar yadda kake ɗan manyan mutane, ɗan babban gida. Kuma wallahi ni duk wani aure da za ka yi shi, to zan yi farin ciki da shi ba don komai saboda dai ni na haife ka ba zan yadda kai ba. Amma ba dan haka ba kan ba na so.
Taso mai zanzaro, Almustapha ba ka yin aro. Ka sai mini warwaro, ka san mini hujja dogaran ƙauna.
Mai kiwon raƙumi wataran ai zai da tagumi. Dangi na bambami da muna cikin saba na barina. Jarumai mun kalla alƙibla guda ɗaya babu mai ƙibla rashin na ba ki san gida.
Kin bala'in haɗuwa. Kina da masifar kyau. Allah ya baki sura mai kyau. Wato a yau ne na ƙara gode wa Allah Ubangiji da ya mallaka min ki a matata, matata kuma ta sunna. Lokacin kuma da zai bani matar sai aka bani mace mai kyau, mai kyan ido, gira, hanci, kunne, ƙafafuwa, hannaye, surar jiki mai kyau. Kai, a yau ne na tabbatar cewa an share min hawayen da yake kwaranyowa daga idanuna na rashin samun ingantaccen mace. Yau na same ki. Mama?
Inda zuwa Hajiya.
Tashi ki ba mu guri. Tashi ki ba mu guri nace ko?
Nan da ki daga ciki. Ki jira a ɗaki zan zo sani.
Ka zo ina? So nake in ganka. Almustapha! Yanzu shi kenan abin da kake yi yayi daidai kenan? Ka yi aure wato shi kenan duk wani al'amuran ka riga ka tattara ka ajiye ka zauna nan ka sa mace a gaba kana kallo sai ka ce madubi ko? Harkokinka na sana'arka ba za ka je ka yi ba, komai ka tattara ka ajiye ko? Sai ka ce wata 'yar gwal ka ajiye ta a gaba kana kallon ta kana zaune. Ni kai ma kanka ka san cewa wannan aure da kai shi ba fa ina son shi kai shi ba. Raina baya son shi tunda wannan aure ba aure ne wanda zai yi albarka ba. Wannan aure ba na ƙaunar sa inda ba na son mutuwa ta haka ba na ƙaunar wannan yarinya. Amma shine ba za ka je ka yi sana'ar ka ba, ka zubar da al'amuran ka gabaki ɗaya ka zauna a gida kana kallon ta? To ba ka tashi ka ɗauki mulaka ka sa akan ka kama hanya ka tafi harkokinka.
Ina za ka kuma? Wuce. Na ce ka wuce. Ba wani makulli. Motocin naka ba buɗe kake barin su ba.
Lafiya? Me ya faru kuma?
Umma.
Shikenan? To ke yanzu a wane yanayi kike?
Yanayi.
Me jikinki yake ciki? Da ciki ko babu? Abinda nake so in ji kenan.
Eh, ina da ciki wata 3.
Alhamdulillah, komai yayi daidai. Yanzu abin da zan gaya miki, ki buɗe kunnenki da kyau ki ji ni ki saurare ni. Ki lallaɓa wannan ciki lafiya har Allah ya sa ya tasa ya zama mutum. Shi kuma za mu kai shi ga Ladimawan 'yan rukuki.
Me kuma wannan?
Kar ka sara mayanka.
Kuma ban gane ba.
Lahira. Inda an tafi ba a dawowa.
Uwar gida sarautar ma. Yaya, me labari? Kin je scanning ɗin? Me result?
In biyu ne insha Allah.
Eh?
In biyu.
Lalaba.
Wallahi.
In biyu. Tagwaye kike nufi kenan. To alhamdulillah, Allah ya sa. Yanzu kina nufin kin zama maman tagwaye kenan?
Wallahi.
Da Allah.
Mustapha, ka san abin da nake so?
Sai kin faɗa.
So nake dan Allah ka kai ni bakin ruwa ɗan sha. Don wallahi abin yana bani sha'awa. To dan Allah in ka ɗan samu lokaci sai mu ci.
To ai amma ba ni da lokacin, dole in samu lokacin. To yanzu abin da zai faru ba? Tunda yau ya zama late, gobe sai mu je da yamma.
To shi kenan.
Ki je ki farar je ki kalli iya kallon ki, ni kuma ina ta kallon cikin ki.
To bari zan kawo maka abinci.
Ba damuwa. Mama tagwaye.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu dan Allah ya aka haka ta faru.
Irin hajiya kawai ina zaune fa ina huta na ya zo wani wai mu je bakin ruwa. Ke ma kin san ban cika son zuwa bakin ruwa.
Ni na san haka tun kina karama ba kya son ganin ruwa.
To tun daga gida dama ya fara wasu irin tsotse-tsotse, ni kuma ban tambaye shi ba. Mun kai bakin ruwa ina kwance ina huta ina shan iska. Kawai sai na ga ya faɗa cikin ruwa.
Me yake tsotsa to?
To ai kin san rayuwa. Yau za ka san mutum ne ya canja halinsa, ko wannan ya sunanta ba duhu take kowa ko ita yake tsotsa ne. Kin ga yana shaye-shayen wani abu ne ko?
Amma da
Abin da yaron da mai sa mutum
maye. To Allah ya takaita wahala.
To ni ko na ɗauka ƙaton kifi ya gani zai kamo mu. Sannan akwai son cin kifi.
Ga ki da son cin kifi.
Yanzu mijinki ya je ya faɗa ruwa ya mutu. Amma ba za ki nuna damuwar ki ba.
Hajiya, juna biyu fa gare ta kinga. Duba ki gani fa. Ai babu abin da za ku yi illa ku yi fatan Allah ya raba ta lafiya ta kyankyashe wannan kwan da yake tare da ita. A ya za a yi shi dan ya mutu ta ɗau wuƙa ta daɓa a kanta? Ai bi babu mutuwar guzuma ya kwance uwa kwance. Ai wannan ɗin dai shi za a yi fata a rabu lafiya. Mu ma samu na gani.
Sallallahu alaihi wa sallama.
Ki ɗan ka shingida kar ki gaji. Zauna a takure.
Amma ko wani abu da mamaki.
Allah dai ya ji ƙanshi kawai, Allah ya gafarta masa.
Sannu da zuwa.
Sannu ku, sannu sannu.
Sannu da zuwa.
Yawwa, Lafiya lau.
Ya gida? Ya bayan rabuwa?
Sai alheri. Kuna nan kalau?
Lafiya lau.
Madalla. Ashe kina na yanzu baki koma ba.
A'a to, mutumin da yake alhinin mutuwa, ai sai dole mu kusance ta saboda a ɗauke mata kewa.
To dama ni abin da yake tafe da ni, magana ce ta yaran nan da kuma zancen gado.
Kamar yaya zancen gado?
Ina so zan ɗauki yaran nan zan tafi da su. Su je su zauna a guri na, tun da dai kin ga dai bai kamata a ce suna zaune a gurin dangin uwa ba. Gari suna gurin dangin su na uba.
Ai an riga an gama raba gado. Tun daga safa an samu, an riga an haɗa jinsi. Ai maganar gado babu wani abu da ya rage, ran da duk kika tashi son ganin jikokinki, ɗan biskin ne ki riko ki jijjiga suke musu wasa.
To ba zai yiwu ba. Ki gaya miki. To zan baki labari. Waɗannan 'ya'ya kamar na tafi da suna gaba.
Bari a'a a'a hajiya. Wallahi ba ki isa ba. Ba ki isa ba. Sai dai ki tafi da wannan.
To shikenan.
Wannan kwaɗa kamar ya riga ya zo hannu ya gama.
To shikenan.
Yawwa. Ita ko wannan 'ya mace ce kuma dole ta nemi uwarta.
Ai baki isa ba.
Ko daren daɗewa Wallahi baki isa ba.
Ba ku isa ba ne. Ba ku isa ba. Ba ku isa ba.
Dole ta nemi uwarta wannan. Ya mace da ƙawazuci za mu je mu ɗauko ta ne. Ke ba kya tashi ki gaura mata mari? Tunda ta riga ta zama lalatacce tsohuwa, ai ba ni girma da zaki bata, sai ki zauna ki miƙe ƙafa? To ba za ta sabu ba. Tunda har ta fara ɗaukar 'ya'ya, muna zaune ma gidan za su ɗaga su ce fanar da shi. Saboda haka irin ta da za a yi. Wannan yaro shi kuma a ɗauke shi a kai shi ranka. Wannan gida ku a ɗaga a ce fanar da shi. Allah ya baki wani. Me ya rage ki? Ki shiga gari ki canja taku kuma. Tunda Allah ya baki sura mai kyau, ai har gobe gosulo za a yi miki da motoci, hajiya. Kwana biyu na ce shikenan, har yanzu ba wani bazawari ba mishin shi ne. Ban ji ana sallama da turo almajirai daga ƙofar gida ba. Ba fa na son zaman nan, sai mu zo mu jeru. Ke kuka ni tagumi.
Ina fa batun wani mashin shi. Ki tuna fa, duk mijin da ya fito ce zai aure ni, idan ya ji labarin cewa duk wanda ya aure ni mutuwa yake, kwana biyu sai ya gudu. Ni wallahi tallahi Umma, kin cuce ni, kin cuce ni, kin cuci rayuwata.
Jarumai su duk ɗaya ne, amma kowa da kyautarsa, kuma kowa na da masibinsa, Allah mu riƙe shi gaba ɗaya.
Jarumai sun kalli alƙibla guda ɗaya babu mai illa ga juna ba su san illa na ƙauna sun zama daidai. Farko a ta rayuwa ni na yi kishin neman ruwa, kai ka ce mini ga ruwa alibin maka adalci ba an
Ni ne miki murmushi, kin nuna sa kai ne fushi, sun siya na karkashi, kika sami na da shi ne. Jarumai mun kalli alƙibla guda ɗaya babu mai ƙabla ga juna ba ki san illa na ƙauna mun zama daidai.
Sani kai mini garkuwa, ka san bai gaskata baƙuwa. So baya koyuwa, ka so na ƙarshe na yi
Da ke fitilar dare ce gona sai kika kangare, kika yi haushin kare, kika kai kushewa kin mota. Jarumai mun kalli alƙibla guda ɗaya babu mai ƙabla ga juna ba ki san illa na ƙauna mun zama daidai. Na ɗauko gatari don ke ne laifi sansani, ni na satari ba ban ci ba sai ta kashe ni kan ƙauna.
Ka sha mini gargaɗi amma sai dai yau gyangyaɗi. Aminu tamfar gyangyaɗi nake na ɗauki garbi gwargwadon musulmi. Jarumai sun kalli alƙibla guda ɗaya babu mai illa ga juna ba su san illa na ƙauna
Ba mai ce mata zaniya, alheri mamuwa ke mai wa dangi gaisuwar ƙauna.
Kai ne mutumin da ko mai laifi zai murmushi. Ibrahim Dingishi ya sa ka jalala mai
Jarumai mun kalla alƙibla guda ɗaya babu mai illa, ga juna ba san illa na ƙauna mun zama daidai.
Taso mai zanzaro Almustapha ba ka dogaro. Ka sai mini warwaro ka san mini hujja dogaran
Mulki raƙumi wataran ai zai ga tagumi, dangi na bambami da nuna cikin sabo na raina. Jarumai mun kalla alƙibla guda ɗaya babu mai illa, ga juna ba san illa na ƙauna mun zama daidai. Mun ba ki shira na duniya ga ta ki zauna kar ki koma ga Allahu na ganin ki rai kika ɗauka kin yi sakewa ta ta ƙare ki ji kin ci rabewa damuwa ko ka ki damuwa shukar kika yi ta haifewa.
Jarumai sun kalla alƙibla guda ɗaya babu mai illa, ga juna ba su san illa na ƙauna sun zama daidai.
Jarumai su duk ɗaya ne, amma kowa da kyautarsa kuma kowa da nasibinsa, amma mu riƙe shi gaba ɗaya. Jarumai mun kalla alƙibla guda ɗaya babu mai illa, ga juna ba san illa na ƙauna mun zama daidai.
Na ƙauna sun zama daidai.
Amma mu riƙe shi gaba ɗaya na ƙauna mun zama daidai.
Ina gaskiya Umma, alaman da 'ya'yana ko da za su ga ɗebe min kewa tun da yanzu ba miji.
Kin gama? Wa'annan 'ya'yan da suka riga suka rayu a ƙauye su kike so in kawo miki in tarkata miki su a gabanki. Idan na tarkato miki wa'annan 'ya'yan da suka yi renon ƙauye yanzu, baki san bari-bari da kunji-kunji ba ma, sai su haifar miki da ciwon tsufa. Rana ɗaya za ki farka ki ga duk furfura ta keto miki aka. Ba zato ba tsammani. Idan kika ƙara manyanta lokacin ƙwaƙwalwarki ta samu hutu, sai a ɗauko miki 'ya'ya. Amma har yanzu ni fa gani nake me aka da maza. Eh, har yanzu za a sake sabon lale. Dukiya kan Allah ya riga ya hore, ki ci ta a hankali. Kuma da kike magana wai kowane namiji ne ya fito sai a ce wai duk wanda ya aura, ke baki zama matar canfi ba. Kar ki ɗauka, kar ki ɗau wannan.
To kin ji dalilin zuwa na kenan. Kin san na sha zuwa kikan ga min cewa lokaci bai ba. To amma ai yanzu kin ga dai lokaci yayi ko? Ya kamata a ce yaran nan suna hannuna, Hajiya. Dan namijin da ya fito a sanadin wancan abin da ya faru, wannan kuskure da na tafka na baya, sai ya janye da ya ji labari yadda kuka kargi da sauran mazajen nawa, sai kiga sun ja baya. Yanzu na sani ba miji. To Hajiya, ni dai a taimaka min dan Allah dan nan su dawo na ko na ringa samun sanyin zuciyata.
Gaskiya ne Bilkisu, lokacin ki yayi, kuma kuskure an tafka, sai dai mai ta istingifari har koma mu ga Ubangiji. Yanzu abin da za a yi, na yadda na amince ki ba da mota, sai mu je a fara ɗauko Yakubu, mu biyo a ɗauko Sadi, a ɗauko mu da Suru, sai mu biya a ɗauko Musubahu, sai a ɗauko Abubakar, sai mu kamo hanya mu taho. Ni ma na fi son 'ya'yan naki a gabanki, kuma ina taya ki wannan bakin cikin da abubuwan da ya faru, Allah da ya kyauta.
Kuma kin ga na baro Sadiya a can. Ita na bari na shi ta min gyare-gyare. Sai kuma na zo a sa'a na ga kin amince.
Babu wani abu, ba matsala, saki zuciyarki. Sai ki ako da babban mota haka sai mu je a ebo su.
Na gode ba. Allah ƙara zumunci.
Amin.
Albar zumunci, na gode.
Salamu alaikum Malam Abubakar.
A'a, Kaliya. To ya gari?
Lafiya ƙalau.
Dama na zo ne mu ban kwana da ke saboda ni zan bar ƙauye yau, zan koma birni gidan babata.
Za kuma birni?
Ƙwarai da gaske.
To amma Abubakar, bana son ka manta.
Zaman ka nake yi a ƙauye nan tare da kakata. Amma tunda zaka koma can birni wajen mahaifiyarka, kuma zan koma birni wajen mahaifina in je in same shi.
Da Allah.
Wallahi.
To yanzu ya za ki san gidan mu kenan?
Eh to, sai ka ban address ɗin gidanku. Na zo sai in neme ka.
To shikenan, in dai adireshi ne zan baki, kake da
An Allah da zan neme ka insha Allah.
Kina zuwa kawai ki shiga gidan, ba wani abu.
To shikenan, zuwa zan shiga kai tsaye.
Kin gane? To shikenan kai. Na gode. Wannan kaset ne. Waƙa ce ne miki saboda rabuwa da masoyi.
To
Eh, za ki ji ta fara da hayya hayya Allahu muke wa
Godiya, ya Allah, ƙara mini san ɗan uwa mai sona ni sansanin so sama yau.
Ya Allah, ƙara mini san ɗan uwa. Sanin so sama yoyi.
Sanin so sama yoyi.
Ya Allah, muke godiya. Ya Allah, ƙara mana san anbiya. Iya murna mi sansanin so sama yoyi.
Sadiya? Ke Sadiya? Sadiya?
Na'am.
Ina kike ne? Haba, haba Sadiya. Ta fa na yi fa da ke fa ki fito da hotunan nan fa shi shirya su. Kuma sai na zaki ga miki? Kuma na riga na ga miki cewa yayinki ne za su zo gidan nan. Ba kuma zuwa za su yi ba da wai kawo ziyara ba. Sun zo su zauna ne ɗungurungum.
To Umma, kuma ai ga hotunan na kawo.
To ko ke fa? Sun zo zama nan ya girge. Saura kuma garin rawar kai ki fafasa su.
Umma, ni ma fa na iya. Za su dake ni ba.
Duk wannan shagwaba da kike wallahi ka daina ta. Ya kuma ina. Yanzu ma zan ga sauran yan uwanka sun zo in Allah ya yarda.
Jarumai sun kalli alƙibla guda ɗaya babu mai suna ba su san illa na zauna sun gama.
Ya didi.
Babu mai ga juna ba sun yi ya ɗauna mun zama daidai. Jarumai sun kallo amma kowa da kyautarsa da amma mu riƙe shi gaba ɗaya.
Jarumai sun kalli alƙibla guda ɗaya babu mai illa ga juna ba su san illa.
Bawo. Ka baka ba dariya sai hamma mun babu dana.
A ta rayuwa ni na yi kishin neman ruwa, kai ka ce mini ga ruwa alibin maka adalci.
Sa kai ya fushi sun siya na karkashi kika samu na daddan ciwo na.
A'a. Ka ga gentleman. Damo, baby na, baby na.
Sani kai mini garkuwa ka san mai
Na gode maka. Allah na gode maka, alhamdulillah rabbil alamin.
so baya
Ce gona sai kika kangare kika yi haushin kare kika kai kushewa ke ta.
Kuma yake dan uwa na wani. A a a a a a.
Jarumai mun kalli alƙibla guda ɗaya babu mai ɗaga ga juna ba.
Abbas.
Na ƙauna mun zama daidai.
Abubakar.
Kai ka zauna a can mana, ke dole sai ka zo kusa da ni.
Kai din ya san haba.
Sansani ni na jari ba ban ci ba sai ta kashe ni kan ƙauna.
Ka sha mini gargaɗi amma sai na yi gyangyaɗi. Aminu tamfar gyangyaɗi.
Ina mai farin cikin wannan rana da Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mana kanku gaba ɗaya yana. Rayuwa ta bani sa'a mai ƙaranci. Ta yadda duk namijin da na aura, da zarar na haihu da shi, sai Allah ya karɓi ransa. Wannan dalili ne ya sa kuka zamanto cewa uwa ɗaya, amma mahaifi kowa da nasa. Yakubu, tashi. Wannan hoton mahaifinka ne wanda na aura kuma ya rasu ya bani da cikinka. Sadi, je.
Wannan shine mahaifinka wanda na aura bayan rasuwar mahaifin Yakubu. Ya rasu ya bani da cikinka. Mudan sur kaga wannan? Shi ne mahaifinka. Mijina kenan na uku wanda na aura Allah ya bani rabonka. Tun kana ciki da wata 8 Allah ya masa rasuwa.
Shi ma.
Shi ne mahaifinka. Musbahu. Musbahu. Wannan kuma shine mahaifinka wanda bayan aure na da shi ba da daɗewa ba ya rasu ya bani da cikinka. Daga ƙarshe ne na auri mahaifin Abubakar. Na haifi Abubakar da Sadiya. Abubakar. Daga wannan aure ne na ce zancen aure ta yanke takin. Ban bari ɗaya daga cikinku ya zauna tare da ni ba, saboda gudun kar a kira shi agola. Na miƙa ku hannun dangina waɗanda suka riƙe ku bisa kan amana da gaskiya. A yanzu ne nake ganin lokaci yayi da ya kamata mu zauna tare. Ina fatan za ku haɗe kawunanku.
To yan wana, na san ba ku san halina sosai ba. Na san ba mu taso tare da ku ba. Zan muku gargaɗi kan abu ɗaya. Ni mutum ne mai saurin fushi ga da ɗacin rai. In kuka kiyaye ni, zan kiyaye ku.
Maɗaci. Bishiyar maɗaci.
Kai? Baka san da ba? Kai?
Ba wani bai san ka ba. Duk ba babu kuɗi ba. Abin da kake da shi shi ma yana da shi. Ba wani magana wani ni baka sani.
Yanzu me abin dariya ne? Me abin dariya?
Amma na ga kamar babanka da gudu.
Yadda ake wallahi ina wani an taɓa ba shi sarautar ɗan dangan.
Wa alaikum salam.
Godiya ya Allah, ƙara mini san ƴar uwa.
Ya, da ni ke yi?
Waje na kika zo?
Ba wajen ka na zo ba.
Assalamu alaikum. Tare? Kana nema na ne?
Ka wuce mana inda za ka.
Waje ya kika zo?
Ba kai nake nema ba. Ga wanda nake nema.
Allah ku dan sa mana.
Wa kike nema? Wannan?
Da Allah ka manta rigar nan da Allah sai ka gama ka ban kashi.
Ka ce za ka zo kuma ba ka zo.
Da Allah wallahi. Kai billahi ne da saki. Kai wallahi ba zai yi ba.
Ke, bari in gaya miki wani abu ɗaya. Ban taɓa ganin yarinyar da ta kwanta min a rai ba sai yau. Kin gani? Sadakin da wajen su kika zo? Kai, duk ku shiga ciki ba gani na ba ne ba.
A can wannan kanne ba. Amma a zahiri kuma kowa tashi tafi shi.
Jumana, ka san dai ban fiye rigima a gidan nan ba ko? Ba amma fa akan wannan yarinya komai fa zai iya faruwa.
Da ba zan huda ka kenan. Duk wanda ya ce zai hana tura soyayya ta da ƙauna a gurin wannan ba sai na huda shi ba.
Jarumai wankan da alƙibla.
Mutumin da ya ci mutuncin wani ya jira za a ci mutuncin.
Ci tashi an mai da malami ɗan karan garaya. Daga kifi yana gani baya tsorata shi ya sha ruwa.
Ci tashi an mai da malami ɗan garin garaya. Asala ga kifi yana gani baya tsorata shi ya sha ruwa.
Kaɗan mashayin giya a kullum ka firgita ni. Sabuwa da doro ina gani bata tsorata ni. Na yaba da kallo irin na so wanda babu rauni. Tankaɗa kike, rangwaɗa kike, sai zuba kike kamar ruwa.
Ci tashi an mai da malami ɗan garin garaya. Asala ga kifi yana gani baya tsorata shi ya sha ruwa. Yau dinyar makaho kuna gani aka baiwa kurma. In yana da burin ya sha guda kun ga bai da dama. Sannu sannu ni za ni lallaba kana baka girma. Kan kaɗa kake girgiza kake sai ka ce kana so kai.
Dan Allah, dan Annabi, dan Muhammad Rasulullahi, dan ubanka da mutu. Na ta kake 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 nan nan.
Gashi a nan muna tare, amma ya ce in ce baya nan.
Na korama soyayya ta babu gardama, na yi ta a gunkikin sani mai zaki sosai kamar zuma. Allah sarki Ubangiji shi ya haɗa ni da ke a korama. Soyayya babu gardama kan ƙaunar ki ana ta tsokana na.
Dalili na duniya 'yan mata sun jinjina maka, samari babu gardama sun gane kai ne gwani duka. A yau ni na yi sallama duk da samari na kamar haka, kai ne jarumi gwani kai ne angona a baituka. Shalele,
Menene abin da ya haɗa goba da lemun tsami? Ke ga zo.
Shi na ba ki san illa na ƙauna mun zama daidai.
Sani kai mini garkuwa, ka san mai gaskata baƙuwa. So baya koyuwa, ka so na ƙarshe na yi
Da ke fitilar dare ce gona sai kika kangare. Kika yi haushin kare kika kai kushewa kin mota. Jarumai mun kalla alƙibla guda ɗaya babu mai illa ga juna ba ki san illa na ƙauna mun zama daidai. Na ɗauko gatari don ke mini laifi sasari. Ni niyyar satari ba ban ci ba sai ta kashe ni kan ƙauna.
Ka sha mini gargaɗi, amma sai na yi gyangyaɗi. Aminu tamkar gyangyaɗi nake na ɗauki gardi har badan suna. Jarumai sun kalla alƙibla guda ɗaya babu mai illa ga juna ba su san illa na ƙauna sun zama daidai.
Jarumai mun kalla alƙibla guda ɗaya babu mai illa ga juna ba ki san